Take babu shakka na daina ta. Wai kotu ta ce Gawuna ne gwamna a Kano, ina jin dai inconclusive za a je. Su ne gwalagwalan kalamai mafi tashi da shan jagwalgwalo a labban 'yan Kwankwasiya masu hankali da mahaukatan ciki a wannan rana. Ko da yake yau ba abin da zan ce, domin kace na ce da kuceceniya ta kare can karakat. Kunkuru da 'yan Kwankwasiya ke tsokana, a iya cewa a wannan rana ya zama jirgin sama ya karaso, magani kuma ya kare. Babban likitan Mila ta mana allura mun warke baki ɗaya. Amma su da zuwan su ta ce dan Allah a kwantar da su a basu gado, domin suna cikin haɗarin rayuwa. Suna iya faɗa kowane irin hali in an bar su. Ko da yake dai na ji an ce Kantoma har yanzu bai haƙura ba, bai kuma daddara ba, giggiwa da firita ya ce za shi appeal. Ya manta cewa abin da ya ci awai baya barin doma. A gobe idan Allah ya kai mu ina da shiri na musamman mai taken Kano a hannun mata, domin mace ce ta rantsar da Kantoma, ga wannan mace ta cire shi, kuma abin daɗin ma dai a majigin zamani. Amma idan hali yayi a goban, idan da dama, zan nemi ƙwararren lauya ɗan uwana mutumin ƙauye na Rimin Gado ya bani fashin baki kan wannan hukunci. Amma yanzu dai ga ɗan majalisar tarayya Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
To, sako na bayan na yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma na faɗa na ce da gaske nake, Gawuna da Garo su to da gaske nake, amma suna ɗaukar mu cewa ba mu da hankali mu sha magani. To a yau mun haɗu da su har da sakataren gwamnati da kwamishinoni ma dai abin sha'awa dukkanin jami'an gwamnatin sun sha magani sun warke, hankalinsu ya kyau. Shi dai ina tsammanin sakataren gwamnatin ne yake da matsala, dole sai an je da wani an so an samo ƙato an bashi, kun ya sha wataƙila shi ma zai samu lafiya. Wannan shine abin da yake akwai.
Ya sha gaya wa 'yan Najeriya cewa Gawuna duk lokacin
Yanzu ma zan gaya musu cewa in sun je appeal za su faɗi, in sun je Supreme Court za su faɗi. Idan mun zo sun wulaƙanta mu, ba za mu wulaƙanta su ba, amma dai so muke su koyi hankali cewa toza ta ɗan adam ba kyau. Har kai kana da laifi ka riƙa cewa wani bai da laifi. Wannan shine abin da yake akwai. Na gaya ma ba ruwana da Muji, ba ruwana da Abba Gida Gida, ba ruwana da Babba Tatfan. Jagoran da ya saka kasuwar nan ta'adin da shi nake, kuma Allah ya tabbatar yau ya gama yawo. Magana ta ƙare, jabbal kalam, jabbal kalam.
Yanzu akwai ragowar ƙwayoyin zamani?
Mun aika India, za a kawo ƙwayoyi guda 50, za su yi ma aiki in Allah ya yarda.
Honorable Garba Yusuf na ɗaya daga cikin mutanen da suke jinjina da farin ciki a wannan rana.
A irin wannan al'amari mutum baya fankama, baya cika baki, baya alfahari, baya nuna isa, domin duk waɗannan sun tattara a hannun Allah subhanahu wataala. Domin da ƙwazon namu da ƙarfin namu da iya siyasar namu aka yi a ringizo aka ce an kada mu. Kaga ba dan ba iyawa ba ce kenan, ba dan Allah ta'ala din yana nan ba da kaga ruwa ta sha a wajen su. To saboda haka godiya ta farko ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda shine ya tsara komai kuma ya zartar. Abu na biyu, godiya muke ga Allah subhanahu wataala da ya tsara mana haka, domin dan da bai yi wannan ba za a ringa ganin cewar kamar tun farkon zaɓen mu muka yi a ringizo ko kuma mu ne muka ƙarfin gwamnati ko waye ko waye. Amma Allah sai ya kawo wannan tsarin kuma ya zo da gaskiya a bayyane. Godiya ta uku ga Allah shine yadda ya ba alƙalan nan jajircewa da kuma yadda suka karɓi gaskiya kuma suka fito da ita a gaban kowa aka bayyana. So in ka tattara komai, godiya ta tabbata ga Allah. A cikin ɗan adam ko dole gode Baba Ganduje, wanda shine ya sanadiyar Nasir Gawuna ma ya zo ya zama ɗan takarar gwamna, kuma ya tsaya mana ya bi mu yaƙin neman zaɓe, kuma ya mana addu'o'i, kuma duk abin da ake a matsayinsa na shugaba ya yi a kanmu, kuma da aka ɗauko magana kotun nan ya shiga gaba ya tsare. Saboda haka muna gode masa tare da iyalinsa gabaki ɗaya bisa tsayawarsu da kuma jajircewa, da kuma shi shugaban jam'iyyarmu na APC na jihar Kano, wanda yake ɗan sarki jikan sarki, ya yi gwagwarmaya irin tasa, kuma da ake ce mai rigima, rigimar tasa ce ta haifar mana da wannan nasara ɗin.
Nan ma dai Aminu Turaki Kabo shi ya zo da jawabin nasa.
Ai yau fa alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Al'ummar jihar Kano, addu'a ku ta karɓu game da wayannan mutanen da suka zo suka zalunci al'umma, suka dawo mana da gari baya akan yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gina mana gari. Yanzu sai dai fa mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, martabar jihar Kano ta kama hanyar dawowa, tunda Allah Ubangiji ya tabbatar mana da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo za su dawo su ɗora mulki na adalci a jihar Kano da ko'ina da ko'ina gaba ɗaya. Saboda yanzu wayar da nake karɓa da ƙasa da ƙasa suna te mana waya, suna ta murna, ana ta celebration saboda jin daɗin wannan abu da yau ya faru a jihar Kano. Sai dai mu kare Ubangiji godiya. Allah Ubangiji ka yi riko da hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yadda ka bayi wannan nasara. Allah, Allah ka riƙa mai. Allah Ubangiji ka tabbatar da shi akan daidai, ya zo al'ummar jihar Kano su ji daɗin wannan mulki na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ai ni akwai mutane da yawa inda ne alƙawarin 50,000 50 da 100,000 100 da suka ce Gawuna ba zai zo ba. To kuma yau gashi Gawuna ya zo, yanzu dai ce da su how market ka ji kuɗi na nan na da ke su, ka ji su nan da na fito da su, na ce in dai Gawuna bai zo ba.
To da masu 100,000 100 da 50,000 50 na ce zan ba su. To yau ga kuɗin yanzu kwalelan kare da hantar kura, sai dai su je wannan gwamnatin ta kantoma da ta zo ta da mana da jihar Kano baya. Kuma ina yi wa mutane albishir, waɗanda wannan kantoman ya zo ya wannan ta'adin ya musu wannan rushe-rushen, to fa su ya kurumin su.
Dan Allah kar ku manta, a gobe akwai shiri na musamman domin sun tara sun samu. A jiya ma mun yi, balle yau.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Abba ne gwamnan gobe.